Kan wasu 'yan dambe da suka yi dambe da Shago. Mun yi ku wannan hirar ne a garin Marnona tare da Sarkin Fawa Bunta. To mutane da dama sun turo ƙorafi cewa ya kamata a zo wurin Baba ya ƙara yi musu fashin baki akan wannan dambe-dambe da an kai, kasancewar an yi waɗancan maganganu dunkule. Baba, ya gida, ya haƙuri, ya wannan lokacin?
Mun gode ma Allah, alhamdulillah.
To abu na gaba, masoyan Baba na cikin duk duniya, ku sani cewa Baba Allah da ya sa akwai sauran rai gaba. Saboda Baba shekaran jiya ƙoƙarin shi na zuwa Kano, Allah ya jarrabe shi sun yi haɗarin mota. To amma cikin iyawa Allah kuma Allah ya kawo abin da sauƙi dai, ga Baba dai har yanzu dai yana ɗan jinya. To saboda haka kamar dai yadda an ka saba, masu kira da masu yin hidindimu, to ƙofar mu har yanzu buɗe take. Baba, mun tattauna da Sarkin Fawa Bunta na Marnona.
Nan
To abin da ya faru, ya yi magana akan wani shahararren ɗan dambe wanda mutane suka son a yi musu fayyace musu dangane da shi kafin a yi magana akan dambe su da Shago. Shi ya uban aiki na Dimbiso.
Na Dimbiso ba.
Awo, Baba, ka san uban aiki?
Uban aiki na Dimbiso, kakan yar dambe ba.
Eh, kakan yar dambiro ne. Ta, aiki ya kawo ga masu yi ne.
Jikan ya kai.
Na'am.
Tana nan ko gare ina ganin inda ba tar don zaman kaka yake gare ta.
Na'am. Shi uban aiki.
Eh, uban aiki ba.
Me yasa aka ce mai uban aiki?
Wato abin da mun harin zama ne uban aiki kamar fadama inda aka shinkawa da inda suka saran albasa da ganin kaftu ne daban shi ke da na kowa.
Mm. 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 Ta.
Kuma ma'aikaci na cikakke kuma gashi mai ƙarfi kuma shi na dambe gaskiya.
Mai ƙarfi na. Ta.
Ma'aikaci na cikakke kuma shi na dambe.
Dimbiso ƙarƙashin Gwaranyo ce, Giyawa ce ko ina ce? Dimbiso Giyawa ce ko?
Duk ya wuce. Ina ganin
Ka san kwanakin baya Adamu Soja ya yi tsayi na ya ce babu wai wani ɗan dambe da Shago ya kasa yankin Giyawa. To yau an ce har cikin garin Dimbiso an ka isko uban aiki.
uban aiki ko an haka.
Baba, ya me kai ku Dimbiso?
Abin da ko an muharin zuwa mu Dimbiso mun zo za muna Faransi.
Na'am.
Sai an ka ce abin nan sai mu bi ta Rahin Duma.
Na'am.
Daga ta Rahin Duma sai aka ce a to ai yammaci.
Mm. A yi yammaci. Ta.
Sai aka yi yammaci Wauru.
Mm. Nan Wauru.
Wauru.
Mm.
An ka yi yammaci dai an ka tashi ran nan yammacin da an ka yi yara na yi wasa. Ko ba don gaskiya ba sai an ka tashi washe gari sai an ka ce a isa gada.
Ta. Mm. Mm. Ta.
Kaga da gare in aka ƙare ba mu koma tasowa sai mun kwancan da safe sannan mu hito mu ɗau hanya don sai mun dawo mu ɗau hanya mu ta Galmi kuma.
Sai an dawo. Ta.
To can gada nan an ka farma Dimbiso ya hito ya gama kirarin da suka yi Shago an ka tassai an ka tada uban aiki na Dimbiso an ka dimɓisai ko wurin nan don ya ci ƙasa don gurfane ya kai.
Mm. An katar da uban aiki na Dimbiso. Mm. Gurfanar uban aiki na Dimbiso ya fa.
Ma gudata wallahi taɓaryar da sun kai sun ka haddi wallahi da suke sai gurfane.
Mm. Ta. Kenan Adamu Soja dai ya san cewa fa an kashi uban aiki na Dimbiso.
A'a an kashi wallahi jazamun taɓarya sun kai in akwai sauran wani mai shekara 50 ko 60 gada wallahi ya san da damben nan bakin kasuwa.
Mm. Ta. Ta. An maimaita damben nan?
A'a, ni wanda an kai da ni ba a komai mai wani ba.
To an ce sun yi dambe nan police station.
Na police station.
Baka nan?
A ina nan wanda ne ce ma daga wannan ba a yi da komai wani ba.
Ta. Ba a yi shi can wancan yanki ba.
Ba wanga na police station ai an ka sai.
Ta.
Na police station ai shi an mugun kashi don da sai da an ka riƙe shi an ka zuba mai.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Fansa ta ta bi can.
Eh.
Sai ya zan fansa ba ta fansa to ba gagarin su. Da ƙasa.
To, nan an ka fara kashe shi kenan.
Eh, nan cikin yan murna police station nan hilin nan yan doka ka ƙwallo don lokacin yan doka gare mu.
Yan doka akwai waɗanda kace da dawaki aka sa a zagaye wuri.
Yan doka a gare mu. Awo da dawaki aka kewaye wuri. Yan doka gare mu sun masu gajeren wando.
Na'am. To, gaskiya ne. Baba, maganganu tunda ana magana wannan yanki ne. Mu yi magana hankaka. Akwai mai da ɗan wani naki.
Mai da ɗan wani naki.
Me haɗa hankaka, shin dalilin ƴar ƙalau yasa an kai dambe da hankaka da Shago ko kuma dalilin mene? Don dai na ji ɗan ana tuna mai arashi yana cewa mijinta don faɗa ya aure ta amma ba shi bai da yaƙin hannu kuma bai da yajin hannu.
Wato ita ƴar ƙalau ya gane mata hankaka.
Mm. Na'am.
Shi ko hankaka mai dambe na.
Mm. Ta.
Asali kan shi na zarumi.
Mm.
Ka san cikin fage akwai zarumi tun tashi ga kurciya.
Mm. Na'am.
Yarinya sai ta ce budurwa sai ta Allah shi sa a yi abin irin wannan. Tunda duk mun yi irin wannan abubuwan gaskiya ko to nan mun fara amaranta gare shi.
Na'am. Na'am. Ta. Ta.
Har ya zo ana ta mai kirari dai gida ana ta mai kirari ana kiɗi ana cewa na ƙalau don haɗa ka abu sai tashi sai shirya ran nan ce dambe zai yi da Shago.
Mm. Mm. Ta.
Ya kama hanya ya tafi. A gidan ya yi dambe karan nan don ya kashe mutane kuma mutum uku na kashe.
Lalle ina ganin mutum uku na kashe don ko ɗan buɗu sun kara da shi.
Da shi da Hankaka Na mi sunan garin ga ya cire.
Da Hankaka. Sun ka kara da Hankaka, gaskiya bai kashe ɗan buɗu.
Bai kashe ɗan buɗu ba. Ta.
Ya raba. Washe gari an dawo maraice ya yi bayan la'asar hakan ga. Aka kai yammaci sai ya ɓata mana, sai ya ɓata ido. Don abin da aka so ga mace in yi aka taho za a dambe, to ka a yi na manya.
Ka a yi na manya.
A bari 'yan yara matasa su yi
su fara yi su a ga abin da sun kai, sannan manya su shigo. Tun da akwai wannan al'ada, akwai al'ada ga wannan ga dambe kenan.
Ga dambe wannan abu sai ya tsaye. Wallahi shi shirin da ya tosa ya game da shago shi.
Ta.
Sai ya gama kirarin da suka yi to ɗauki shago na ya ce to sallari. An ka sallari an ka taso. Har sai Allah suna gama gaisuwar nan su uku taso farin wani shago ya riƙe nan nashi. Ya yi rimtsaye wallahi sai ya dursu. Da rimtsatin sai ya dursu. Nan
Aka ce ya kalau mijinki don faɗa ki aure shi.
Amma Allah bai bashi abkin hannu.
Amma bai da yajin komi, bai da afkin komi.
Bai da afkin komi.
Subhanallah. Wato baba da kake ganin shago mi kai damben Wurno maimakon a yi shi Raɓa ko cikin Mai Kujera?
Wato abin da an masa baji Wurno da Raɓa da Wurno da Mai Kujera. Wurno tasiri gare ta.
Ta.
Ba ƙaramin tasiri gare ta.
To dalilin sarauta ta wuce su tunda sarkin Sudan gare su na Wurno.
To ai ka san ita Wurno hubbarin da aka gare ta ta riga ta Sokoto.
Tau.
Don mujaddadi da ya fito da can. Ai masarauta yayi nan. Shehu Ɗan Fodiyo. Mutanen Sudan na naɗa nan. Waɗanda ya to da su sun karasu. Shi amon harin hubbarin Wurno. Mutanen Sudan. Shi sa duk wanda an ka ba Wurno sai an kira shi Sarkin Sudan.
Sai a sa mai Sarkin Sudan na Wurno.
Na Wurno. Don asalin ta mutanen Sudan su sun ka zauna ciki, sun ka zauna wani waɗanda Shehu Ɗan Fodiyo ya yi.
Ta.
To kaga da Raɓar da ko ina
da Mai Kujera, to duk can babbar sarauta gaskiya.
Don akwai kaburka can. Tunda kana ganin ko nan gare mu ga al'ada da nan har wajen da Maiduguri da Gombe da ko ina in sun ka to ziyara nan suna zuwa Wurno.
Suna zuwa Wurno tabbas, ni a shaida.
Ana zuwa Wurno.
Na sha gani don lokacin da mun kai zagaye, lokacin da ina koyon aiki NTA, duk waɗannan wurare an je da ni.
Da Gwandu da irin nan duk sai
an je da ni Gwandu, an je da ni Surame, an je da ni Argungu kuma.
To Wurno ta riga su yin hubbari.
Duk Wurno ta riga su.
Yawo. Don nan an ka fara samun waɗanda na rasu manya, an ka fara kawo su.
Ta. Baba, bari mu duba, ai akwai tare da shi Hankaka akwai Tankari Dogo, akwai Tankari Guntu.
Tankari Guntu.
Su kuma mi kai su wurin dambe da shago, mi kai su?
To Tankari Dogo kasuwa ta kai shi.
Ta.
Don Tankari Dogo suna zuwa wani sa'i sukan yi harkar har tukane da tuluna.
Na'am.
Tulunan gada aka ce 'yan wurin da tukane.
Na'am.
Suna harkar su bayan suna harkar dabba, karama amma karamar dabba.
Na'am.
Amma in don ƙarfi, wallahi mai ƙarfi.
Tankari Dogo mai ƙarfi ne, kuma dogo ne ko?
Wallahi dogo na. Don ya shago tsawo.
Ta.
Wanda kasan ɗan duna haka shi. Don kaga ɗan duna ya shago tsawo.
Ya yi shi tsawo.
Ɗan duna ya shago tsawo. To nan na an ka kara, inda ake kamar wane shi. To shi ma ba kai la. Don da inda ma an ka so a yi wannan damben nan Raɓa.
Raɓa an ka so a yi da Tankari Guntu.
Allah abba shi nan ba.
Na'am.
An ka zo Mai Kujeri an ka yi shi.
Mai Kujeri.
Mai Kujeri. Dara sai ta ci gida. Nan na da ana ce to dara ta ci gida ko.
An kashe Tankari Dogo cikin. To.
Abubuwa da waɗanda sun daɗe ko ni wallahi daga gani abubuwan ga in kai min tambayoyin su kamin ka taho. Sai na koma can gida wurin history ɗin da marigayi ya rubuta. Kakanmu.
Kadiba wanda ba a yi gaban ka ba ka hidda ka tantantacce wanda kaka iya faɗi.
Wanda nake iya faɗi. Wanda na sani.
Wanda ka sani. Don kaga wasu 'yan damben na sha faɗa ma ka ce min ba a yi baka ga damben su ba ma ka in tambaye ka.
Gaskiya.
Baba, lokacin da ka ta Jaskwata ta yamma ga Bauchi, lokacin da ka je ka gano gidan su Jaki, da ka ji labarin yayi dambe da lokacin da kun ka je kai taki ne ko kaɗa kun ka kai?
Taki ne.
Taki kun ka je kai can ko? Akwai Sanin Hura na nan Mahara. Ya ce mini bancin Jaki yana da mabiya baya ne, akwai Kulita.
Akwai Kulita.
Sai ni tambaye shi, to ai abin da ɗan Anace ya ce ya kashe Jaki, ya kashe mishi Barwa, bai raga ko mutum guda.
Ko guda ba a bari ba.
Kulita na ɗaya daga cikin waɗanda an haka sa don shi ya ce bai sani ba, ba a yi gaba ne ba.
A'a, Kulita an ka sai wallahi.
To baba, ina ka fara ganin Kulita?
Shi Kulita inda mun ka fara haɗuwa da shi Fambeguwa.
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 Ta Kano.
Wagga a ta hanyar Jos.
Ta hanyar Jos.
Eh, Fambeguwa.
Fambeguwa hanyar Jos ne a Na'am.
Hanyar Jos na. Don da ka zo Fambeguwa ka wuce ta garin Fambeguwa babu inda za ka samu sai samu naka. Daga samu naka sai hawan Jingir.
Sai hawan Jingir.
Sai Nefa.
Sai Nefa.
Ka shiga Jos kenan.
Na'am. Sai ka haɗu da shi nan Fambeguwa. Mi haɗa ku?
Kasuwa. Ni ko na zo da mota za a yi min lodi. Da ba ma ba an bar dambina. Don yanzu ko shi na dare ko bai dare ban sani ba.
Ta.
Ko da gaskiya ba an bar dambina.
Ka ga Kulita.
Ni gane shi.
Na'am.
Mun ka gaisa don wani ce Kulita muna cikin inda aka sai da hatsi da sauransu. Sai tashi sai ce Assalamu alaikum malam. Yace ni laya ni ce sunan ka ɗaya da aka kira.
Ka gane shi.
Ni na taho in gaishe ka wallahi saboda mai gidana mun ɗan taɓa wasa da shi. Kai har ya kai ka ƙasa. Amma ban ga damben ba.
Baka gani ba, eh.
Amma dai mai gidana lalle ya kai ka ƙasa don inda ya sa zakun kai damben ni ko mota buga ta yi an ka fitar ce kai zaman nan.
Ya gane ko wani na.
Ka Abdullahi direba na ana ci ko ce
Kai na.
Don ya ce abin da ya sa ku can da an ka ba da ko abinci na da sauransu da nama sai an ka ce to a ɗiban mu Bello direba na shi. Sai ce lalle na an sanin da Kulita Jos sun kai dambe.
To ina an ka kashi Kulita? Shi ma nan inda an kashi jaki nan an kashi Kulita.
Ai Fambeguwa an kai wancan.
To Fambeguwa an kashi
Kulita ba amma Jos cikin garin Jos na an kai damben nan. To nan na ɗan ana ce duk ya lisa su.
Eh, ya ce an kashe jaki an kashe mishi barwa duk da ka ce kai gaba ba a yi damben jaki gaban ka ba, ba a yi damben Kulita gaban ka ba.
Ba a yi ba, ni ina Jos in ce ma ina garin hawan Jingir motar mu buga ta yi.
Na'am.
Kaga ni ka buɗe injin in ai gyara injin na mota ni abba ne ni a direba. Kaga duk abin da za a zo can tunda ban gane ba ban bayyana da shi.
Wannan gaskiya ne.
Shi yasa amma an to an ce min lalle an kashe su kuma da yawa waɗanda sun koɗi su Umaru ƙannan shi da anacin da yannan duk abin da an kai sai sun to sun faɗa mini.
Sai sun to sun faɗa ma. Babba, akwai wani bawan Allah mutumin ina ganin Wurno ne ko ina ne yake ce min duk tarihin da Shago ya kafa ya ɓata aiki ne wuri guda saboda ya taimaki ɗan Dunawa ya kashe Jan Nasuru na Sokoto. Don ba don Shago ba ɗan Dunawa bai iya kashin Jan Nasuru.
Bai iya kashe Jan Nasuru gaskiya.
Baba, mi kai Shago taimakon Jan Nasuru bayan yanki guda suke da shi da Jan Nasuru ko adawa su ce da Isa ɗan Makaho?
Ba shi ba.
Tun da ɗan Makaho shi an mai makiɗin wanga.
Abin da ya sa. Wallahi wannan damben sai an yi shi kuma sai an kashe Jan Nasuru.
Ta.
Saboda Jan Nasuru ya ɗan taɓa Shago.
Ko wannan rigimar da sun kai ta Jibiya wadda aka cewa sun yi ba dare ba rana duk da an kashe Jan Nasuru arnan banza amma dai sun yi ba dare ba rana kafin wannan.
Bayan ta- Kana ji ko? Abin da ya sa ɗan Duna bayan biyayya to kama
Ta biyayya yayi shi yasa ya samu sa.
Biyayya ya ta ƙwarai sa'ad da ya samu kuma riƙa hannu ne da Sardauna ya yi. Gaban Bubakar ya ce ga mataimaki na a shagonka. Don Shago na sarkin musulmi na.
Kwarai da gaskiya shi aka shi gaba gaba ɗaya. To ni taimakon ga da Shago yawa wai ɗan Dunawa.
To tunda har sarkin musulmi ya ce ma Shago ɗan Duna ka riƙe shi ka riƙe min to ka riƙe na baka amana. Bayan an yi gwagwarmaya da ɗan Duna an kashe shi ƙasar su. An ka da an ka kulla wannan abu. To kaga ga irin su tambayoyin da aka yi na mutanen da na irin mutanen mu kaga ba mu girgiza ma rawani. Ko ba da Ba a girgiza ma rawani.
Gaskiya ba a girgiza ma rawani tunda an ce mataimakinka ne ba ka yadda ko a kashe mataimakinka.
Ka ji kunya.
Mi ya ba Jan Nasuru, mi ya ba ɗan Dunawa shi ya kashe Jan Nasuru, mi na kun kai? Tunda na san dai ba abubuwan nan ba da sanin ɗan ana ce ba.
Da aka ƙare abin da aka yi an ka zo an ka samu ɗan ana ce. To kaji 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 kaji.
Haka.
Aka ce to aka ce a ƙare. Dawo Jan Nasuru. Dawo Jan Nasuru an ka ce ka bar dambe nan. Ka je ciya. Za a yi yammaci. Ka kai zama yanke. Can ana ɗan dambe na ta dambe na ta dambe can sai ga yannan ɗan Duna ya ɓullo.
Na'am.
Yana tasowa. Sai yi wurin nan da ya ka. Shago na cikin gaba. Sai ciro. Hula ta saki. Sai kama hannu ne sai ya naɗa hular ta saki kamar saha hakan. Sai ya cire.
Ya yi ma haka ɗan shanun ɗan Dunawa haka nan. Sai ya cire abi tai.
Ya ce to tahi.
Ta.
Ka iske Ɗan Anace. Shina zuwa iske Ɗan Anace, Ɗan Anace ce ka zo wurin mota, ce awo. Ya ɗauko abin kiɗin nan.
Huriyan nan.
Sai ya bashi, ce to ɗan. Sai shi awo. Kunya a ba mu wannan nan duniya sai dai ana yin ta. Wallahi suna takowa da bugun da su na nufi da Allah sai da ya kashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaji dan damben nan.
Na'am.
Manya na kulle Ɗan Dunawa da Shago wadda babu ya za a yi a rabu.
Baba, shi Jan Nasuru ba sarki yasa an ka kirawo shi yana aiki ma yana noma Sabon Birni ba?
Yana Sabon Birni aka kira shi.
Yana noma ne fa, yana neman abin da ya ci.
Yana noma wallahi.
Ya gagara lokacin bai kasuwa.
Ya gagara.
Sai in mutum ya gagara aka kira shi an ce to yaƙi ya kama ka cikin Sokoto, ga Ɗan Dunawa ya taho. Tunda Ɗan Dunawa dai bai dambe da Shago.
Bai dambe da
Shi yasa an ka ce a kira wajen Nasuru. A'a. Amma duk da haka nan ashe shigo shigo ba zurfi.
Wallahi shigo shigo ba. Kai. Wallahi bari in faɗa ma.
Eh, baba.
Shago. Kai da rasuwar fa Shago da Ɗan Anace dambe sun lalace.
Shikenan sai dai a yi dai kawai sunan dambe ne kawai aka yi.
Don kaga ko da dabba da Shago ya dawo bai dambe, shi na sarkin dambe, Ɗan Dunawa na mataimaki ne, ana ɗan dambe mai kyau.
Tunda suna kulawa gaskiya.
Suna kula. Tunda sannan akwai su Sama, su Ado Ɗan Kore danga duk lokacin nan, su Bille Ɗan Kare Girma, su Mai Tandare, shi da awon su Lumu, Tambuwal ɗin ga, tunda su Mai Tandare su sun daɗe ana dambe da su.
Sun daɗe ana yi.
Kuma Mai Tandare, in ka ga Mai Tandare ka taso mai ana kai wallahi lanka ya ce za ka yi. Don kamar ɗan daudu shi ke.
Inna lillahi wa
Amma na nace da Allah da ya duka don ɗau masaban da ya rage mutum da shi na kai ƙasa. Don ɗaya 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 ni bakin nau gani na san Mai Tandare ya kashe mutum cikin garin Kano ya kai mutum takwas. Kuma wallahi waɗanda aka ji, akwai wani wanda a Guru Mai Tandare ya kashe. Akwai wani wanda aka a wani gari da aka ce ma Jogana, wani babban ɗan dambe na, Mai Tandare ya kashe. Akwai wani wanda a Dosayi Mai Tandare ya kashe. Akwai wani ƙauye can Kyawa. Wallahi har ɗauko shi an kai da mota sun kai dambe da Mai Tandare, Mai Tandare. Kai ni duk waɗanda ya kasa wallahi na san.
Ka mance sunayensu tunda abin ya daɗe baba. Ba don shi kun kare ba.
Cinikin gyaɗa da auduga na ana yin huloti.
Na'am. To baba, nan za mu baka ka huta baba. Muna roƙon Allah ya ƙara baka lahiya ga jikinka, Allah ya ƙara tsare gaba. Mota mulmula uku ta yi da baba cikin kuyi. Amma saboda Allah ya ce sai baba ya ƙara kwanaki gaba, kun ga ga baba nan Allah ya sa ya ji sauƙi, amma dai jikin nan duk tsami na. Ta maza ta yi ce da baba tsohon soja ne, bai nuna yake ciki. To a madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman Buhari Shehu Kajiji mai ɗaukan mu hoto, sai mai gida Alhaji Ibrahim Gogo Shinkafi mai tallafa ma shi wannan shiri a koda yaushe, da Alhaji Bafa Ɗan Agundi na Kano, Allah ya ƙara mai lafiya.
Bukatar muna nan na biya wallah. Ana nan ana yi. Ana nan ana yi wallah, ana roƙon Allah.
To Ubangiji Allah ya taimake su gaba ɗaya.
Wallahi sai mu yi nasara da yardar Allah, cikin nasara kuma ake.
To a madadin su ni da na shirya na gabatar, Al'amin Sokoto, nake cewa to ku huta lafiya.